Ga mai kayan marmari. Ku tattaro mu taho zuwa waraka. Ga mai kayan marmari. Don mu ɗinke dukkanin baraka. Ga mai kayan marmari. NNPP jam'iyyar mu mai taken gaskiya dokin ƙarfe. Ya fure take ba ta yaya. Ga mai
Ta madalla masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin kacici kacicin Kwankwasiyya. Shirin kacici kacicin Kwankwasiyya shiri ne da ke kawo muku tambayoyi akan ayyuka, tarihi, mukamai na Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ga mai kayan marmari.
Tsohon ɗan majalisar tarayyar Najeriya kuma tsohon lamba biyu a majalisar dokokin tarayyar Najeriya, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, tsohon ministan tsaron Najeriya, tsohon wakilin Darfur, tsohon wakilin Najeriya a Darfur da Somaliya, kuma tsohon ministan tsaro, tsohon gwamna har karo biyu, yanzu kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kun ci gaba da kasancewa da mu cikin shirin, babu shakka za ku samu kyaututtuka daban-daban wanda mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya ke kawowa a dukkanin mako. Kada dai ku manta, bisa al'ada wannan shiri ne da Architect Salahuddin Nasir haɗin gwiwa da Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, wanda ya aurar da 'yarsa makon da ya gabata ranar Asabar. Da fatan kowa ya koma gida lafiya, Allah ya ba amarya da ango zaman lafiya. A madadin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye. Aminu Abdullahi Kima Darmana zan ja ragamar shirin tare da ɗan uwa abokin aiki wato
Ibrahim Hassan Baba Ɗanbatta.
Malam Ibrahim, yau gashi ni da kai ne cikin shirin, Baba ya yi bacci yau.
Lallai kam. Ko kuma an nisa.
To kaga fa wannan shiri fa Yusuf Imam Ogan Boye da Architect Salahuddin Nasir su suke haɗin gwiwa duk mako suke biyan kuɗi suke ɗaukan nauyin wannan shiri.
Su ne suka yi haɗin gwiwa. domin ganin an kawo wannan shiri.
Kuma duk a cikinsu, Ibrahim, abin da zai baka mamaki, babu wanda ya taɓa yin ko majalisa, ba kwamishina, ba minista, ba kuma takara suke ba yanzu.
Ba ɗan majalisa, ba kwamishina, ba minista, Yanzu haka.
A yanzu haka.
Kawai soyayya ce da ƙauna.
Soyayya da ƙauna, suna kallon tsarin Kwankwasiyya a tunaninsu, a tsarinsu, idan tsarin ya nasara, al'umma sun yi nasara da kishin al'umma.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da kuma kishi Na al'umma.
Ya sa suka ci wannan shiri na kacici-kacicin Kwankwasiyya matuƙar suna raye kada ya tsaya.
Ba za a daina shi ba.
Duk mako a yi wannan shiri saboda a sanar da al'umma ko a ba su gudunmawa su san me Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso me yake so ya yi a baya sanda ya samu dama waye shi.
Wannan haka yake.
La'alla a tunaninsu ko a iya ƙara ba shi wata damar a gaba. To kaga ko ai dole a yaba musu.
Gaskiya kam dole a yaba, duba da babu wani mai wani mukami a cikin Ba kwamishina, ba ɗan majalisa, ba minista, Kuma ba ma nema suke ba yanzu haka.
A ciki ba. Ba su fa taɓa yi ba. Ba nema ma suke ba yanzu, su ba wai takara suka yi ba.
Kawai kishi ne.
San da yawa ana kallon siyasa yawanci sai mutum yana takara yake iya fito da kuɗi ya taimaki tsarin da yake ganin zai iya cin zaɓe a kai. To amma su fa san babu ɗaya.
Babu ɗaya.
Eh, Architect Salahuddin Nasir da Yusuf Imam Ogan Boye.
Wai wato Malam Amir, ina manufa kenan a nan?
A manufa kawai su tsarin ya nasara.
A ce duk wannan kuɗi da ake fitowa ana ɗaukan nauyi ga kyaututtuka, a ce babu wata buƙata ko
Ba su kawai tsarin ya nasara.
Kawai kishin al'umma.
Kawai Lissafin su. To ai Malam Ibrahim, ba su kaɗai ba. Akwai masu ba da kyaututtuka a cikin shirin wanda suka haɗa da Right Honorable Isiyaku Ali Danja.
Na'am, na'am.
Ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Giza wanda ake wa laƙabi da Dambu mai hawa shida. Ya yi majalisar tarayyar Najeriya tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan ya yi ciyaman na local government ɗin Gezawa har sau biyu.
Sannan yanzu yana ɗan majalisar dokokin jihar Kano hawa na uku.
Hawa na uku.
Sannan yanzu jam'iyyar NNPP shi ta ƙara sahalewa takara a ƙaramar hukumar Gezawa.
A majalisa.
Eh, zai tafi karo na bakwai. Shi yasa ake masa laƙabi da Dambu mai hawa shida.
Dambu. Mai hawa kaga ku ai.
To akwai Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala.
Dala.
Sardaunan Kwankwasiya. Shi Sardaunan Kwankwasiya.
Shi ma.
Ka san muna da Alhaji Abubakar Yahuza Gama.
Zannan Kwankwasiya.
Zannan Kwankwasiya. To yanzu an samu Sardaunan
An samu Sardaunan Kwankwasiya.
Duk dai a wannan tsarin. Shi ma Ibrahim Ali Namadi Dala ba da kanan ba. In dai gudunmuwa ne a tsarin. Da aka zo takara ma shi yana takara. Amma da bai samu ba sai ya ce ya yi tawakkali. Zai ci gaba da taimakon tsarin Kwankwasiya domin ba wai don iya takara yake taimakon tsarin ba.
Duk da bai samu takarar amma zai ci gaba da taimakawa.
Duk da bai samu ba, ba zai ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da taimakon tsarin Kwankwasiya. Ibrahim Ali Namadi Dala. Akwai Honorable Mukutar Umar Yarima, ɗan takarar majalisar jiha a tarayya kai a ƙaramar hukumar Tarauni.
Tarauni.
Shi ma duk mako ta hannun su mai fol suna turo da atamfofi domin a bada kyaututtuka cikin shirin nan.
Ana turo da
Sannan akwai ɗan takarar majalisar jiha shi ma na ƙaramar hukumar Tarauni, Kabiru Ɗahiru Sule ADS.
ADS. ADS.
Shi ma ana aiko da shadda duk dai a cikin wannan shiri. Bayan wannan akwai Mukutar Garko Kwankwasiya, wanda shi ma duk mako sai ya turo da katinsa na ₦500. Tun da aka fara shirin nan bai taɓa fashi.
Shi ma.
Mukutar Garko Kwankwasiya. Ibrahim dukfa suna ba da gudunmuwa cikin wannan shiri.
Suna ba da gudunmawa. Akwai su ma wanda
Ƙwarai kuwa.
Kana wani ban ayyuka kana canza lama mijin ajiya karka damu ƙarshen.
Ka san bayan wannan kuma akwai Usman na Ali, sakatare ne wato shi na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gezawa.
Na'am.
Shi ma yana aiko da saƙon katin waya duk mako
Domin a bawa waɗanda suka samu
wanda suka samu nasara a cikin shirin.
Da nisa.
Akwai kuma Yusuf shugaban masu kayan babura masu ra'ayin Kwankwasiya na bayan PZ, shine garkuwa Aminu Sa'adu Ungogo.
Wani ban
Shi kuma yana turo da tasa gudunmawar.
Shi ma duk mako Mai gayya mai aikin ma dai zannan Kwankwasiya.
Zannan Kwankwasiya dama wannan an saba.
Shi zanna ba ma iya Kwankwasiya ba. Duk wasu shirye-shirye da muke da su a gidan rediyon Nasara. To Alhaji Abubakar Yahuza Gama zannan Kwankwasiya in ya ji za a yi wani biki ko kuma haka kawai sai ya ka kyaututtuka ya ce duk masu sauraron shirin nan masu ƙoƙari a ba su wannan kyaututtuka.
Zannan Sai ya kawo. Wannan haka yake. A ba su kyaututtuka.
To zanna ma dole a yaba masa.
Wannan tabbas masu sauraro za su shaida haka.
Dole a yaba masa.
Kowane shiri.
To na san dai masu sauraro suna nan suna jira a ba su lamba Ibrahim domin dai su shigo cikin shirin. Na san Ibrahim za ka iya karanto lambar maza kafin mu ba wa mata dama.
Kafin mu ba mata. To haka yake.
Amma masu kallon mu kai tsaye, kun ga wannan kundin? There was a governor. There was a governor. To wannan duk tambayar kaso 90 tana cikin nan.
Shi ne gwamna. Tana ciki.
Wasu daga cikin tambayoyin ne na jam'iyyar NNPP ne mai kayan marmari.
Marmari.
Eh, kayan marmari.
Na'am.
Wai me da me a cikin kwandon ne, Ibrahim?
Ai shi wannan kwando kamar yadda wani mawaƙi ya faɗa kwando ne na alheri.
Kamar me da me? Ni na ga hoton kamar akwai su tufasuwa ne a cikinsa.
Ai wato Amir, su ba kayan marmarin na a zahiri in ka kalli hoton za ka ga su tufa, su lemo, su ayaba, su menene.
Shi ne logon jam'iyyar tasu.
Amma kuma Shi ne logo. Amma kuma abin da fa wannan tufar da lemon suke nufi, kai ɗalibai ƙasashen waje, gina manya-manyan tituna, ɗaukewa ɗalibai 'yan makaranta sakandare da firamare da 'yan jami'a kuɗin makaranta a ilimi kyauta.
Au. Ma'anar kwandon kenan.
Shi ne wannan kwandon ai. Shi ne a zahiri, a zahiri za ka ga tufa, za ka ga lemu, za ka ga ayaba.
A to Ibrahim, bari mu shiga cikin
Amma kuma abin da yake nufi fa shi ne taimakon al'umma.
Shi wannan kwando.
Eh, a tabbatar da
Shi yasa kenan wasu suke masa take da kansu wai kwandon
kwandon alheri. Mabiya wannan kwando sun sani. Masu sauraro ma sun sani.
To wannan dai littafin dai ayyuka na ciki. Eh, kuma yau tambayoyinmu masu sauƙi ne. Saboda haka Ibrahim, karanto musu lambar waya.
Kai tsaye dai maza za a iya samun mu kai tsaye akan lambar waya 082 443 985.
082 443 985 ita ce lambar da maza za su wato same mu a kai kafin mu je ga lokacin da za a ba da ta mata.
Ƙara maimaita lambar nan, wasu cewa suke ba sa ji.
To shi kenan, bari in yi ta ma dalla-dalla. 082 443 985.
Ta maza.
Ta maza kenan.
Amma dai a ba da ta matan.
To ita ma ko?
Eh.
To mata za su iya samun mu kai tsaye akan lambar waya 022 919 985, 022 919 985 ita ce lambar da mata za su iya kiran mu kai tsaye da zarar an ba da dama.
Kai tsaye Bari mu tafi mu ba da dama a shigo a cikin wannan shirin.
Ya adawa gara da dalili.
Bari mu ji wane ne na farko a kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, da wa muke tare?
Kana tare da Malam Mustapha Ibrahim.
To Malam Mustapha Ibrahim.
Na.
A zaɓo lamba.
To na zaɓi lamba ta 7.
Lamba ta 7.
Bacci bacci a ko'ina.
Kana tare da mu?
Na'am, ina tare da ku.
To, lamba ta 7 take cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano.
Na'am.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Allah ya ƙara yarda gare shi.
Lokacin da yake gwamna a karo na biyu.
Na'am.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ya samar da wata makaranta.
Na'am.
Wadda take ta share fagen shiga jami'a.
Na'am.
Wato CAS kenan.
Na'am.
Guda nawa ya samar a jihar Kano kuma a wane ƙananan hukumomi suke?
To. Ina zaton dai.
Zato kake ba zato za ka yi ba.
To ba zato zan ba.
Yawwa, muna tare da kai.
Ina da yaƙinin ya samar da ita a Kunci Local Government.
Na'am.
To gaskiya ita dai wannan ita na riƙe.
Ita kaɗai ce?
A'a, ban ce ita kaɗai ba ce gaskiya. To amma ita ce dai wacce na riƙe nake da tabbaci a kanta.
Ita kaɗai ta ƙunci ka riƙe?
Ita kaɗai?
Ita na riƙe gaskiya.
Ka tuno wata.
To.
Tuno tuno mun baka sakan 5. To.
A'a, ita dai na riƙe. Ba na son in yi ƙarya.
To shi kenan dai muna godiya, wataran za ka yi nasara. A wato Ibrahim gaskiya ne. Akwai ta ƙunci.
Akwai makaranta.
Amma ba za mu faɗi ɗaya ba domin tambayar za ta iya ƙara Ita CAS ɗin nan makarantar share fagen shiga jami'a ce.
Za ta iya ƙara zuwa.
Duk wanda ya yi CAS to fa in ka ƙwanƙwasa kansa inda ya tsallake ya shiga jami'a to zai ganta cikin sauƙi.
zai Taɓuka yadda ya kamata.
Wannan dalilin ya sa ya samar da ita mallakin jihar Kano.
Ta jihar Kano.
Eh, to bari mu ji wane ne a kan layi na gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Muna ji, da wa muke tare?
To wannan ina ga.
Ba ka jin mu? Wannan baya
Baya jin mu, na ga layin nasa ma ya katse.
Siyasa a ƙasar nan. Kashin ƙasa mai sa ruwan fatan yaya tafi, muje na Kano shakuram ya kukan ƙarfi, muje kwangir inda dukara ta arati, karan bacca ba ka sa sadauki yayi ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, da wa muke tare?
Yawwa Malam Amiru, da kai da haɗe ɗan bata ne muku fata alkhairi.
Yawwa, to barka da shigowa.
Kana tare da Mutari Tela Sankara daga Jigawa.
To Muntari, barka da shigowa.
Yawwa, barka da aiki, barka da dare.
To Malam Muntari daga Jigawa kace?
Insha Allah.
To zaɓo lamba.
To aban lamba ta farko.
Ta ɗaya kenan.
Eh.
To ta ɗaya take cewa.
Na'am.
Mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na'am.
Kafin ya shiga jam'iyyar NNPP.
Na'am.
Sun yi wata ƙungiya.
Na'am.
Wayya sunan wannan ƙungiyar, sannan kuma nawa ga watan nawa aka ƙaddamar da ita?
To wannan ƙungiya sunanta J7.
J7.
Na'am.
Aha. Nawa ga watan nawa to?
Amma kuma wannan ne gaskiya ban riƙe ba.
G7.
Eh.
Ka dai ɗan tuno, ba haka ba ne.
Ba J7 ɗin ba ne?
Ba haka ba.
Ka dai tuno. Mun baka dama saboda ka ce daga Jigawa kake.
Kai, ai ko sai dai a ban zaɓi.
Ka dai ɗan ƙoƙarta. To kana ji?
Ai fa.
Sunanta TNM, The National Movement. To ka gaya mana kwanan watan da aka buɗe ta, nawa ga watan nawa, shekarar nawa?
Ai gaskiya ba zan iya riƙewa ba gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, muna godiya.
To madalla, Allah ƙara ma dubu lafiya.
Ka san ita wannan The National Movement ɗin da ake cewa TNM.
TNM.
Sai da aka dinga cewa ma ba jam'iyya ba ce. Ita a lokacin ƙungiya ce ta son ci gaban ƙasa wadda ta haɗa da ɗan jam'iyyar APC, PDP, APGA, wane ne duka suka haɗa a lokacin.
Duka kana Kishin ƙasa.
Sun ce su duk mai kishin ƙasa ya zo, ba maganar jam'iyya ake.
Ba maganar jam'iyya
To daga baya ne wannan The National Movement ɗin sai ta narke, sai ta ɗauko jam'iyyar NNPP mai alamar
kayan marmari.
To bari mu ji wane ne a kan layi. Ban faɗi a kwanan watan da aka buɗe.
Yauwa, kwanan watan da aka buɗe.
Wani kwanan wata ne wanda ba zai ƙara dawowa ba. 2202 2022.
Wato 22 ga watan biyu shekara ta 2022.
2022.
Ba zai ƙara dawowa ba.
Ita ce rana mai tarihin da aka kafa wannan The National Movement. Aka ƙaddamar da ita. 2202 2022.
To fa.
To bari mu ji wane ne kuma a layi na gaba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, da wa muke tare?
Suna na Sabi'u Bina Tudun Murtala Kuyar.
To Malam Sabi'u Bina, barka da shigowa.
Yawa Amir, to. Aban lamba ta 7.
Lamba ta An ɗauka.
7. An ɗauka, to aban ta 8.
Ta 8.
Eh.
Ta ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso
Na'am.
ya yi makarantu guda uku wanda da babu su a jihar Kano koyar da irin wannan nau'in ilimin a makarantun gaba da sakandare. Na farko akwai makarantar koyon yaren French. Akwai French, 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 Yaren Faransanci.
Faransanci.
Ok, Faransanci.
Eh, French ba.
Eh.
Sannan akwai kuma makarantar koyon yaren Chinese.
Na'am.
Can can han ka gane ne ko?
Eh.
To, sannan aka ce ka faɗo ƙananan hukumomin da wannan makarantun suke.
Ƙananan hukumomi?
Eh, a inda wannan makarantun suke, da ta koyi yaren Chinese, da ta koyi yaren Faransanci.
To, ta Chinese ɗin dai. Ta Chinese ɗin.
Muna jin ka.
To, ta Chinese ɗin a Madobi take.
Na'am.
Ta Faransanci kuma a Nijar take.
A Kano aka ce ma, ta Nijar daban.
A Kano.
Sabi'u Bina, a motsa.
To, na ce dai.
Yau ko wannan ce za ta ci ne a wannan Khadija Sabi'u Bina.
Ba turanci ma take. Amma dai Kokarta.
Ka motsa. Ka motsa.
Na ce dai a Madobi take ko?
Ka ce ta Chinese a can take, tabbas haka ne, a can take.
To, ta Faransanci gaskiya ne, gaskiya ba sa ina take ba wannan.
To Sabiu, muna godiya ƙwarai da gaske, ya matuƙar ƙoƙartawa amma kuma bai mata kwaf ɗaya ba.
Ya ce rabi za a iya cewa.
Eh, to ai ba za a ba da rabi ba, babu rabin kyauta. Ka kundume ta duka mu kundume maka kyauta wa waƙa. Haka yaran wasu wai ya yi mata kwaf ɗaya ko kuma ya kundume ta ko falan ɗaya mata. Bari mu ji wane a layi na gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
To wannan baya jin mu, bari mu ƙara mai mai.
Dukan mahassada kai dai, kai ka zama gayya mai jiran dubu shi dai, sammako suka yi hutun cikin dare ka kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan bai ma sanya an ɗauki layin nasa ba. Salamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, da wa muke tare?
To Amir Abdullahi Kima da kai da Ibrahim Bako Dan Bata, barkanku da dare.
To muna godiya.
Sunana Ibrahim Dangote Academy daga Tudun Murtala Kuwait, ɗaya daga tawagar 'yan ukun nan.
To a zaɓo lamba.
To a ɗan bar da ala mai ‘yan sauƙi sauƙi haka.
A ka ɗauko da kanka.
Kai za ka zaɓo.
To a ban ta ƙarshe ko ta mun kwaf ɗaya ko mata kwaf ɗaya.
Mun fi so dai kai mata kwaf ɗaya.
Ta ƙarshe.
Eh.
To nawa kenan? Ka zaɓo kawai lamba da kanka.
To a ban tambaya ta uku, Allah ba mu sa'a.
Min muna taya ka murna. Kana ji?
Na'am.
Tambaya ta uku take cewa.
Allah ya sa tana da sauƙi.
Amin ya rabi. Ko za ka canza?
Da Allah dai Amir, a ban mai sauƙi.
To tun da yayi kai za ka ɗauko da kanka.
To ko dai canza ne.
Kana ji?
Na'am.
Duk yadda dai ka gani, ta uku take cewa.
Eh.
To fa. Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Ta uku take cewa.
To ko canza ne.
A'a, to ai ka riga ka ɗauka, to canza.
To a ban tambaya ta 18.
Sha nawa?
17.
18 ko 17?
18.
To kana ji?
Na'am.
Mai girma tsohon gwamnan Kano.
Eh.
Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya tashi kafa-kafa daga jihar Kano lokacin da yake gwamna.
Eh.
Ya je wata ƙasa ya nemo wata jami'a ta zo jihar Kano domin ta buɗe reshenta saboda al'ummar jihar Kano a ebe su aiki, sannan a samu ingantaccen ilimi maimakon sai an fita ƙasar waje. Wannan babbar jami'ar a buɗe ta a jihar Kano mai suna Skyline University. Wai wacce ƙasa ya je ya nemo suka zo jihar Kano suka yi wannan branch ɗin?
Amerika.
Amerika. Ka tabbata?
Eh.
Ka tabbata Amerika ne?
Insha Allah haka ne.
Dan gyara ne, saura kiris.
Amerika.
Kaga da ka ɗau ta 17 nan ko ta 13. To muna jajanta maka dai, gaskiya ƙasar Dubai ne. Wato ƙasar Dubai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ci yana so Larabawa su zo su buɗe reshenta a jihar Kano, wanda tana nan a Dogon Banki, Skyline University, kuma ana nan an ebi 'yan jihar Kano aiki da ma wasu daga sassan Najeriya.
Haɗaɗɗiyar daular Larabawa. dama an samu aikin yi.
Eh, har da 'yan ƙasashen wajen ma.
Musamman ma matasa.
Eh, maimakon sai an fita can waje. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare?
Kana magana da Ibrahim Baban Aminu Riman Kiba gidan Gabas.
To Malam Ibrahim, dan Allah ka ba su kunya, har yanzu maza ba wanda ya ci, kuma tambayoyi ne masu sauƙi wanda an sha kawo su a cikin shirin nan.
To Allah ya ba mu sa'a.
Zaɓo lamba.
A bani ta uku.
Ta uku.
Na'am.
A sansa don ya inganta ilimin firamare school.
Na'am.
Ya samar da makarantun kwana na firamare a jihar Kano.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma dai bayan tafiyarsa ya kammala komai, zuwa yanzu dai makarantun nan ba sa aiki. Wai a ina da ina ne, yaya sunansu wannan makarantun?
To, Ɗaya dai tana Gezawa.
Na'am, ya sunanta?
Gaskiya na manta.
To, sai kuma ina?
To ita ɗin dai gaskiya ita na riƙe.
Guda ɗaya ce ko kuma ta fi ɗaya kai ɗaya ka riƙe?
A'a, ita yin ba ɗaya ba ce, amma dai wannan dai ita na riƙe.
To faɗi sunanta ka ci kyauta.
Wallahi na manta sunanta, amma na riƙe.
La quwwata. Da malam dai sunan ya fara.
Na'am.
Tabbas a Gezawa take kuma sunanta da malam ya fara.
Tabbas wallahi na riƙe, amma na manta wallahi.
Ka je ka nemo Zayawa sai gwamna.
Lallai kam.
Wannan littafin mai aiki 6,000.
Mai aiki 6,000.
Na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna godiya da fatan nan gaba za ka yi nasara. Malam Shehu Ringim.
Malam Shehu Ringim.
Kawai abin da zai ce kenan Malam Ibrahim.
Ita ce makarantar kwana ta firamare.
Kwarai kuwa.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a ƙaramar hukumar Gezawa domin inganta karatun firamare.
Tun daga nan an ce Idan mutum ya samu ingantaccen ilimi a primary school, to a secondary ba zai sha wahala.
Tun daga ƙasa. Ba zai sha wahala ba.
Kuma ya san muhimmancin ilimi.
Wannan haka
Amma idan firamare ta lalace, ya zama yara suna haƙa rami, babu bencina, ba kayan karatu yadda ya kamata, to fa ana cikin yanayi aka ce. Bari mu ji wane a kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, da wa muke tare?
Magana Alhaji Jibrin Kwamara, ƙaramar kuma Bichi.
Daga ƙaramar hukumar ina, Alhaji Jibrin?
Hello?
Muna jin ka.
Network problem.
Wayyo, ba ka jin mu? Ai kenan.
Baya jin mu.
Baya. Mun fa kusa mu gangara ɓangaren mata.
A koma ɓangaren mata.
Amma dai kada su yi abin kunya, mun fi so su ci kafin mu tafi.
Ga su nan mu sha biyo wanka, titi an yi shi har zuwa garkar kowa. Batun ilimi lokacin ka kyauta gun kowa, ka fito kai yau shugaban ƙasa ba da mu ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wannan da ƙwarin gwiwa ya shigo. Da wa muke tare?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Sai dai kuma shi baya jin mu.
Baya jin mu.
Ba kamar ka za mu shige kunci, gaba ɗaya kudu da arewa kowa ma ya bi. Rabi'u Kwankwaso ya jigon talaka, mai kyawun qualities da ƙaunar talaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, da wa muke tare?
Amir, barka da dare.
Yawwa, barka da shigowa.
Kullum dai ina sauraron ka ban doko waya ban ce yau da ban kira.
Yawwa, to barka da shigowa.
Sunana Bala Wanzam Marmara Gaya.
Kai Bala Wanzam, kwana da yawa.
Amir, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau Bala Wanzam, ya Gaya?
Ya lafiya alhamdulillah.
To a zaɓo lamba.
Amir, a ban lamba ta 10.
Lamba ta 10.
Eh.
Bala Wanzam, ka shirya?
A shirye yake.
To kana ji?
Ina jin ka.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na'am.
Tambaya ta 10 abin da take cewa.
To.
Ya samar da tituna a jihar Kano.
Eh.
Masu hannu uku. Aka ce wai ka faɗo guda uku daga ciki.
Amir, gaskiya ya dai ka ban zaɓi.
Ai wannan mai sauƙi ce, ba zaɓi.
Eh?
Ai mai sauƙin gaske ce.
Mai sauƙi ce, amma ɗan cikin birni ai ya fi ansa wannan tambayar.
To ai kai ka ɗauko lamba da kanka.
To a canza min lamba ma, Amir.
Ai da ba a faɗa ba sai a canza. Muna godiya Bala Wanzam.
Gaskiya ne, to Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka Muhammadu Ino Jika, Allah ya ƙara masa lafiya da jagoranci.
A gaida mutanen Gaya. Muna godiya.
Sunana Bala Wanzam Marmara Gaya.
Muna godiya Bala Wanzam.
Faɗa musu waye. Na gode. Ku faɗa su ji sosai. Na ji ba kwa a mishi. A a a a a. Kai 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 kai.
Assalamu alaikum. Yauwa, da wa muke tare?
Amir Abdullahi, kana magana da Abdullahi Muhammad Saleh.
To, Abdullahi Muhammad Sale Dawakin Kudu?
Gaskiya ne.
To, Malam Abdullahi Muhammad Sale, a zaɓi lamba.
To, a bani lamba ta 9.
Lamba ta 9.
Eh.
To Muhammad Sale, kana ji? Lamba ta 9 take cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura ɗalibai ƙasar waje a bayan baya kan kujerar gwamna. Wai ɗaliban nan guda nawa ne? Sannan a cikinsu guda nawa ne suka tafi karanto ilimin addinin Musulunci?
To gaba ɗaya dai ɗaliban guda 370 ne.
Na'am.
Amma waɗanda suka tantancewar haka daban-daban ne gaskiya.
Na'am. Ka ce?
Gaba ɗaya ɗaliban guda 370 ne.
Tabbas haka ne. To akwai wanda aka ware adadi kaza aka tura su Dubai da Sudan saboda su ɓangaren addinin Musulunci ne.
Ɓangaren karatun addini.
Su kaɗai za ka faɗi guda kaza ne, shi kenan ka ci kyauta, Muhammad.
45 ne.
Ka dai ɗan gyara, Abdullahi Muhammad Sale.
Gaskiya dai ya abu na san dai gaba ɗayan ɗaliban guda 370 ne. Lokacin yana karatu.
To, kana ji?
Ina jin.
Ka ɗan gyara kaɗan, so muke ka ci.
Sama ko ƙar?
Ƙasa za ka yi.
Guda 27.
Abdullahi, muna jajanta maka, ɗaliban nan guda tara ne su ne suka tafi Sudan da Dubai domin su karanto ilimin addinin Musulunci.
Muna godiya. Guda tara ne. Dubai.
Wataƙila nan gaban kaji liman yana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in da rawaninsa yana huɗubar Juma'a.
Lallai. Na'am. Na. Wala Allah akwai ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai.
Sai dai ka ji an ce ai ɗaya daga cikin ɗaliban da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar ƙasar
Ba tare da ana kan gwamnati ba.
Kaga kenan ba iya ofisoshi ba, har da masallatai.
Yawwa.
Haka suke 'yan Kwankwasiyan nan, Ibrahim.
Na haka yake.
To bari mu ji waye a kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, kai ne mai waya na ƙarshe ɓangaren maza.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Muna jin ka.
Salamu alaikum.
To wannan baya jin mu.
baya jin dama ya shigo.
Bari mu ba wani Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, da wa muke tare?
Ta sunana Saifullahi Sharukan, ina waya daga Kurna Mayanka.
To Saifullahi Sharukan, a ɗauki lamba.
A ban lamba ta 32.
Kawai kai bari mu yi ma tambaya India tunda kai Sharukan ne.
A mun a gida, ai kowa ya bar gida.
Ka ji tsoro kenan.
To ai aka kamar gidan ka ɗauko wani suna a waje.
A'a, ba tsoro bane ba.
To ta nawa ka ce?
32.
Ta 32, da dai 30 ɗin. Ko da yake Bari a ɗauko ma ta 32 saboda ai littafi ne da mu ayyuka 600 ne a ciki, 6,000 ne a ciki.
To sai dai ka banta 29. To ina sauraron ka.
Kana ji? Lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamnan jihar Kano a karo na biyu. Kana ji?
Ina jin ka.
Ya samar da wata makaranta ta gaba da sakandare wadda ɓangaren lafiya ce. A kuma Kano A kuma Kano ta Kudu take.
Ina jin ka.
Aka ce ka faɗi sunan wannan makarantar da ƙaramar hukumar.
Sunan makarantar da ƙaramar hukuma?
Eh.
To, tana ƙaramar hukumar Kiru.
Na'am. To ya sunanta? Kaga a ƙaramar hukumar Bebeji take, faɗa mana sunanta.
Kawai sunan ba.
Sai Allah ya kai mu.
Duk wannan garaɓasa.
Duk garaɓasar da aka ba shi.
Duk wannan garaɓasa Sharukan.
Duk garaɓasar nan. To Ibrahim, bari mu koma ɓangaren mata.
Kullum maganar gyara kuke gyaran wai. Talakawa mun shiga damuwa kun samu.
Kwankwasiya. Yes.
Bari mu koma ɓangaren mata.
Aha, Kwankwasiya. Gidan zaman amana, gidan zaman lumana, gidan da ba faɗa balle kuma a ce mu saba. Ba faɗa ba, babu gaba, Kwankwasiya babu zamba. Uwa ɗaya uba ɗaya, ku zo mu kau da tsintsiya. In ban da ƴan adawa, waye za ya ja da gaskiya? Za ya ja da gaskiya? Madugu taka lafiya, kai ne kake sanar da mu cewa mu zauna lafiya. Ni da ke da kai da ku dukkan mu Kwankwasiya muke. Sai mu dunkule guri guda junan mu kar mu saki. In an dake mu mu dake, sirrin makiya mu haƙe. Yan siyasa masu yanci mu da ba mu cin mutunci. Mu muke halarci Kwankwasiya ba butulci. Ina kiran matasa duk ku zo gidan karamci. Yes. Kwankwasiya. Yes. Kwankwasiya. Kwankwasiya. Yes. Kwankwasiya. Haha. Okay. Nasarar mu haɗin kanmu shine za ya sa ta ɗore. Aƙidan mu sai da juriya, to dan Allah mu daure. Kuma juyin juya hali kar mu ɗau halin bature. Kwankwasiya gida ɗaya ba gidan wane da wane. Na san komai lokaci ne. Yin waƙa akan haɗin kai lalle wannan haƙƙina ne. Amma warware matsalar lalle dole ni da kai ne. Dan tsarin mu na daban ne. Mun ci nasara aƙida ba ware yadi da shadda. Kuna jin mu kuna gani za mu je mu haure gada. Fata na mu gudu tare sannan mu tsira tare. Babu ɗan gida da bare. Amana sai ɗan amana, ƙamshi ko sai dai turare. Kwankwasiya. Ka ji sautin Kwankwasiya ko na ce ‘yan gwagwarmaya muna yara suna koya. Okay. Kwankwasiya. Yes. Kwankwasiya. Ne ka zo da ni da kai mu zauna, sai da haɗin kai shine za mu samu nasara.
To Ibrahim, bari mu koma ɓangaren mata, tunda ɓangaren mazan ta gagara yau.
Babu wanda ya kyauta wannan karon.
Ba wanda ya iya samun amsa Kyauta duk da sauƙin tambayoyin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Wa alaikum salam.
Alaikum
To ba ta jin mu.
Ba ta jin mu.
Wa alaikum salam, muna jin ki.
Lamba ta biyu.
Kina jin mu? Kina jin mu? To da wa muke tare?
Mama Ansar daga Gezawa.
Maman?
Mama Ansar daga Gezawa.
To Mama Ansar, lamba ta biyu kika ce?
Eh.
To kina jin mu?
Eh, haka.
To Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba wa mata tallafi. Kina ji?
Eh.
Ya ba su tallafi daban-daban. Wai ki faɗo tallafi guda biyar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba wa mata.
Haihuwa kyauta.
Ɗaya.
Tallafin 5,000.
5,000.
Duk wata.
5,000 ko 10,000?
Wanda suka 10,000.
To mun gyara miki biyu.
Mata ilimi kyauta.
Mata ilimi kyauta. Wane shiri ne mata ilimi kyauta?
Ya ba mata ilimi kyauta.
To uku.
Uku.
Muna jin ki, saura biyu.
Masu awara ya ba su jari.
Masu awara. Kin tabbata?
Eh.
Kin tabbata?
Eh, haka ne.
To muna ji huɗu. Saura ɗaya, lokacinki yana tafiya, saura ɗaya.
Da nesa fatawa kan sasani na gaske, sako ne mai nufin isarwa.
Lokacinki fa.
Manya na mai yan arewa kai ke mai ji isar da aiki.
To Ibrahim, dai damar da ya kamata.
Idanu kar irin ta jaji.
Tallafin kiwon kaji.
Kin tabbata?
Tuna sunan mu.
Eh, haka ne.
To muna taya ki murna. Kika ce sunanki?
Maman?
Mama Ansar daga Gezawa.
To Mama Ansar, kada ki kashe wayar, za a ɗauki lambar wayarki.
Shigo da roƙo Janaral Abdulsalamu Baba TY Ɗanjuma ban rage ba. Da Atiku Abubakar kuna ji Sule Lamido ina yinin ku Yakubu Gowon gwanin maraba. Farfesa Ango mun yi roƙo, Farfesa je ga mun ishe ku da sarakai na ban cire ba. Dan Allah dan isar ma'aiki ga dakta ko in ce kanin ku Rabi'u Musa ku sa shi a gaba. Ga dalilai na ba zan rage ba, cancanta ta sace ta sanya na ga ya dace da in yi shela. Jajirtaccen ƙwarai na gaske mai kishi ɗan gwagwarmaya ne fannin iliminsa.
Salamu alaikum.
Wace a layi? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, da wa muke tare?
Asiya Abdurrahman Dawakin Tofa.
To Asiya, barka da shigowa.
To na zaɓi lamba ta 3.
Lamba ta 3 an ɗauka.
Ta 17.
Ta 17.
Eh.
Kina ji?
Ina ji.
Tunda wancan ta 18 ya ɗauka ko?
Ta 18 ba.
Kina ji, ta 17 ta ce, Injiniya Dr.
Eh.
Rabi'u Musa Kwankwaso
Eh.
a duk lokacin da ya cika shekarar ranar haihuwarsa ta kewayo, yana yin wani abubuwan alkhairi. Kina ji? Ki gaya mana a wace shekara ce ya je ƙaramar hukumar Rano wani ƙauye ya buɗe makarantar Islamiyya da makarantar boko da masallacin Juma'a a wannan ƙauye.
Ina ji.
Ki faɗa mana a wace shekarar ne da ya cika ranar haihuwarsa ta kewayo ya yi wannan alkhairin, kuma ya sunan ƙauyen. Shikenan.
Gaskiya ban sani ba, fatan za ku tashi lafiya.
Haba Dawakin Tofa, ko Bandirawa za mu yi miki tambaya.
Dawakin Tofa. Lallai kam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikis salam wa rahmatullah.
Hello?
Muna jin ki.
Muna jin ki.
Hello?
Muna tare da ke. To ta shigo da ƙarfinta.
Gashi kuma.
Kuma wayar ta yanke. Bari mu ji wace a layin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam, da wa muke tare?
To kana magana da Fatima daga Kurna Mayanka.
Fatima daga?
Kurna Mayanka.
To Malama Fatima, a zaɓo lamba.
To na zaɓi lamba ta 17.
Lamba ta 17.
Eh.
Kina ji?
Mm.
Lamba ta 17 take cewa an faɗe ta, an ɗauka yanzun nan.
An ɗauke ta.
Sai dai ki canza wata.
To ba na 23.
23.
Eh.
Take cewa akwai wasu ɗalibai da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura ƙasar Ingila, Birtaniya kenan.
Eh.
A birnin London don su karanto karatun tuƙin jirgin ruwa. Kawai ki faɗi mutum nawa ne, ba ma sai kin faɗi sunan jami'ar ba. Karatun tuƙin jirgin ruwa.
Mutum biyar.
Mutum biyar. Sun fi haka.
21.
Ki dai duba.
21.
Ki dai duba ko kin tabbatar haka ne.
Eh, haka ne.
21.
Eh.
Ki ɗan gyara kaɗan.
A'a.
Dan Allah ki gyara. Allah so nake ki ci.
To a ɗauke ɗayan.
20 daidai?
Adadin haka za su yo masa.
Kin yi masa ragi.
A dole ma ka yarda zama.
21 ma bai kai ba. 20 da
Biyu.
To gaskiya dai 24 ne, mun baki damammaki da yawa muka so ki ɗan matsa. Muna jajanta miki, ka san bayan wanda suka tafi karatun tuƙin jirgin sama. Bayan wanda suka tafi aikin likitanci da injiniyanci da ilimin zamani na kwamfuta. To ya tura wasu koyon tuƙin jirgin ruwa.
Jirgin ruwa shi ma.
Ƙwarai kuwa. Kowane ɓangare dai akwai wanda suke 'yan jihar Kano.
Kowane ɓangare dai sai an taɓa.
Wannan haka yake.
Kowane ɓangare ma'aikatu ƙasashen duniya ba ma Kano ake magana ba. To su yake a sami 'yan akwai 'yan jihar Kano.
Jami'o'i kuma manya-manyan jami'o'i na duniya da ake ji da su. Akwai 'yan jihar Kano.
To lokaci fa ya taho gangara. Yanzu ina jin waya ɗaya ko biyu za mu ɗauka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare?
Ana magana da Muslima.
Malama Muslima.
Hello.
Malama Muslima.
Hello.
Muslima, muna jin ki.
Ya kuke? An yi di lafiya?
Lafiya ƙalau Muslima. Kina jin mu?
Na gode. Amir.
Kina jin mu?
Ina jin ka.
To Malama Muslima, a zaɓi lamba.
Bina 8.
Ta 8 an ɗauka.
Ta 10.
Ta 10 an ɗauka.
To ta 12.
Ta nawa?
12.
12.
Na.
To kina ji Malama Muslima?
Ina jin ka, Amir.
Ta 12 ta ce, akwai wata 'yar asalin jihar Kano wadda a lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamna, ita ba 'yar jihar Kano ba ce asalin iyayenta, sannan ba Bahaushiya ba ce, yaren Ibo ce. Lokacin da za a tura ɗalibai ƙasar waje sai aka sa aka cire sunanta. Sai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tambayi cewa a ina aka haife ta, sai aka ce a jihar Kano ne, sai ya ce kusa da ita. Bayan ta tafi da ta je ƙasar da aka tura su ƙasar Uganda kenan, daga baya sai ta gaya wa iyayenta ta ga duka ɗaliban nan kullum za su yi sallah 5 a rana, to ita ma tana da sha'awar ta musulunta. Sai iyayenta suka ce eh, ki musulunta. Ta musulunta, yanzu ta auri mijinta yana nan a Abuja tana aiki. Wai ya sunanta?
Ya sunanta?
Ban san sunanta.
Wannan tambayar ta fito fa a cikin shirin nan ba ɗaya ba. Ta gudu.
Ta gudu.
Musulma? Malama Musulma? Ta gudu.
Ta gudu.
Ka san Malam Ibrahim? Wato, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo sai aka cire sunanta saboda ita yaren Ibo ce.
Yaren Ibo ce.
Kanta ba ɗan kwali sanda ta zo. Sai yake tambaya me wannan fa, aka ce ai ita ma ta ka takardu, yace ta cancanta, aka ce eh, amma dai ba Bahaushiya ba ce. Yace me indijin ɗinta, a ina aka haife ta, aka ce a Kano ne a ƙaramar hukumar Fagge.
‘Yar Kano ce.
Sai ce to yanzu aka ce kowa ya tafi garinsu, ina ne garinsu?
Shi ne.
Jihar Kano. Saboda haka ku mai da sunanta. Bayan an mai da sunanta sai da suka je can karatu. Matan da aka tura su tare shine sai ta ga kullum bayan karatu za su yi karatun Alkur'ani, za su yi ibada, su saka hijabi.
Suna ibada.
Sai abin ya burge ta, ita kaɗai ce bare a cikinsu. Sai ta ce to ai ita ma wannan addinin ya burge ta, don haka ita ma ta karɓa.
Ta musulunta. Kaga sanadiyar wannan.
Ta bugo ta gaya wa iyayenta ta ce akwai ina so zan musulunta, suka ce mun baki dama. Domin adalcin da aka yi miki akan tsarin nan, duk abin da kike so ki je. Fasana ma shi ita. Kuma haka ta karɓi musulunci, yanzu ta aure.
Tana nan.
Ranar da aka yi taron TNM a Abuja ma ta yi magana a gurin, an ba ta dama, ta ba da wannan labarin. Ibrahim, lokaci ya riga ya ƙare. To masu sauraron mu, a madadin injiniyan da ya tsaya yana kallon mu, yana ankarar da mu, kuma yake ɗaukan mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook, wato Injiniya Baba Kawaji. A madadin shugaban tashar Injiniya Muhammad Inuwa Jika. Ibrahim, ni ai zan yi sallama in tafi in baka da shi ko?
Wannan haka yake.
Shugaban sashen shirye-shirye Abubakar Adamu Rano, kada a manta Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, haɗin gwiwa da Architect Salahuddin Nasir suke ɗaukan nauyin kawo muku. Amir Abdullahi Kima Darmana na gabatar nake cewa ku tara sai wani makon idan Allah ya kai.
Suke suna.